Batu na cikar wato ƙasar nan shekaru 25 da dawowa mulkin A jamhuriya ta huɗu, shekaru 25 ba tare da fuskantar wani katsalandan daga sojoji ko wani abu ba, ana wannan ta ana ta fafatawa a mulkin demokuraɗiyya.
Demokaradiyya, na'am. tasgado,
Kasan kuma mutane da dama suna ta bayyana ra'ayoyinsu, suna ganin cewa akwai riba da aka cimma da dama, Yayin da kuma wasu suke ganin cewa akwai tarin ƙalubale wanda kamata a ce a wannan dawowa mulkin demokuraɗiyya da aka yi, nasarorin da aka cimma sun wuce haka, sannan kalubalen bai kamata a ce ya kai matakin da ake ganin shi a halin yanzu.
akwai kuma faɗuwa. Na'am, ka san da dama Daga cikin gwamnoni sun yi magana akan cikar Najeriya shekara 25 ana gabatar da mulki na demokaradiyya, wanda idan baka manta ba akwai tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Atahir Bafarawa, shi ma ya tsokaci akai. Sannan akwai gwamnan jihar wato Kaduna, Sanata Uba Sani, shi ma ya tsokaci akai. Akwai sauran manyan mutane a ƙasar nan da suka yi magana haka, hata Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, na ga shi ma ya magana game da cikan Najeriya shekara 25 ba tare da mulkin na demokaradiyya ya samu tasgaro ba ko kaɗan daga ɓangaren sojoji. Kasan Najeriya an sha artabu a baya, wanda aga mulkin sojoji ya kai wajen shekaru da dama ana mulkin sojoji a Najeriya, wanda kuma a halin yanzu zamu iya cewa babban abin murna ne a taya Najeriya, ganin cewa ƙasashe irin su Nijar, su Burkina Faso, su Mali sun gamu da matsala ta juyin mulkin sojoji, wanda kaga wannan babban matsala ce a gare su. Amma mu nan Najeriya, alhamdulillahi, babu wannan matsala ta mulkin sojoji. Ana ganin cewa demokaradiyya ta zauna da gindinta yadda ya kamata a nan tarayyar Najeriya.
Wato kowa yana da 'yanci na ci gaba da gudanar da abubuwansa yadda ya kamata, da kuma batun 'yancin faɗin albarkacin baki, wanda za mu iya cewa yanzu ma shi muke ci gaba mora a duk cikin wannan wato tsari na demokuraɗiyya da ake ci gaba da gabatarwa.
sashi na 39 da ake
Sai dai a wani gefen kuma za ka iya cewa al'umma na ganin cewa kamar mulkin nan na demokuraɗiyya, duk da wannan murna da ake ci gaba da yi, amma akwai buƙatar a ce an samar da gyara kan yadda ake shugabanni ke ci gaba da tafiyar da al'amura na shugabanci, musamman ma batun yaƙi da cin hanci da rashawa, batun samar da aikace-aikace da ayyukan yi a tsakanin al'ummar ƙasa.
Wato Aminu, idan ka ji bayanan a manyan ƙasa irin su wato shi tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa, wanda ya yi tsakar shugaban ƙasa a shekara ta 2007, za mu iya cewa ya yi magana akan cewa babu shakka Najeriya a nasara kaɗan ce, amma asara ta fi yawa. Tabbas an ƙirga asara sosai da ya kamata, saboda ya yi magana akan cewa, Aminu, babu abin da ke ci masa tuwa ƙwarya a wannan demokuraɗiyya da aka taso a wannan lokaci a Najeriya irin wannan siyasa ta godfatherism da ake cewa, ma'ana siyasa ta Ubangida kenan da ake da ita a nan tarayyar Najeriya.
wato ubangida.
Ya ce yanzu wannan abin ya lalata komai a cikin sabga demokuraɗiyya a nan tarayyar Najeriya. Aminu, idan ka ɗauka abin da shi Bafarawa ya faɗa, abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata a ce duk mai hankali, duk mai lura ya lura da su, musamman ɓangaren matasa. Aminu, Najeriya matasa su ne kusan kaso 60 cikin 100 a nan Najeriya.
Wato da ka zo wannan gabas sai na kalli wani ɓangare na tattaunawa da aka yi da shi wato tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido, wanda ya ce wai gazawar shugabanni ce ta jefa matasan Najeriya halin da suke ciki a halin yanzu.
musamman Ɓangaren Boko Haram da kuma kidnapping. Ya yi magana akan na'am Harkar ta'addanci, Aminu, kuma ni ma na da magana sa, Aminu, saboda Aminu, idan ka ɗauka za ga cewa matasan namu sun yi karatu, akwai waɗanda sun yi digiri, akwai wanda ya yi diploma, wani ya yi NCE, amma abin da ya baka mamaki, dalilin da ya sa kenan su ga cewa na yi karatu na shekarar dama ban samu aiki ba, wanda kuma iyayena suna da wani hope a kaina cewa in na samu aiki in ɗauki nauyin ƙannena, amma kuma aikin na ya ƙi samuwa.
Wato harkar ta'addanci kenan.
Aminu, aikin ya zamto cewa sai ka je ka yi jagaliyar siyasa, sai ka je ka tsuguna ma wani rabulwa ne, sai ka je ka yi kaza ga wani rabulwa ne sannan ka samu aiki. Shi yasa da dama daga ciki to su fa jure talaucin ba su iya jurewa ba, suka fada cikin wancan sabgar. Aminu, har yanzu akwai dama ga Najeriya.
Wato banda wannan akwai batu shi banda na ta'addanci, akwai batu na kutse ta ɓangaren intanet, wato abin da ake cewa Yahoo. Za ka iya cewa wannan ɓangaren shine ma za ka iya kallon cewa yawanci irin matasan nan da suke irin waɗannan abubuwan za ka ga suna da ilimi, wasu rashin aikin yi yasa wannan ilimin nasu suke amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Kaga batun rashin aikin yi kenan. Akwai batu wanda shine ma babban ummul aba'isin da za ka iya cewa kullum ake fuskantar tarin matsaloli a ƙasar nan. Ga kuma batun shi kansa aikin, zaka ga kamar yanzu maganar da ake cewa ita ɓangaren tsaro ba wai kawai ka yi bi jami'an tsaro ba, kana buƙatar ka samar musu da kayan aiki, ka kyautata musu albashinsu da kuma wato hanyoyin more rayuwa, abubuwan da zaka samu musu. Amma yanzu muna nan akwai lokacin da muka ji shugaban sojoji yana maganar ana biyan soja naira 50,000 To a irin wannan albashin zai ciyar da kansa, zai ciyar da iyalansa da kuma kuɗin makaranta.
Kwarai kuwa, Aminu.
Kaga kamar ya kamata a ce shugabanni sun zauna sun yi tunani sosai wajen fito da hanyoyin da za su dinga tallafa musamman matasanmu da suke shiga harkoki na samar da tsaro ta hanyar inganta albashinsu da kuma walwalarsu.
To misali Aminu, idan ka ɗauka za ga cewa su kansu misali 'yan siyasan namu masu riƙe da madafin iko, Aminu, ɗan majalisa guda a watan duniya ya samu miliyan 25, banda 'yan kunji kunji da yake samu. Misali gashi wanda ke zuwa kwana a daji soja ana ba shi naira 55,000, 60,000. Aminu, ta ya kake tsammanin za a samu abin da ake buƙata? Ba za a samu ba, saboda ba inganta rayuwarsu ba, kuma suna buƙata inganta rayuwar tasu, wanda kuma kamata ya a ce a duba na tsanaki a inganta rayuwar waɗancan mutane, wanda nan zaka samu kishin ƙasa cewa ba za a taɓa cin amana ƙasar ka ba, za ka iya yanka. Aminu, sojoji nawa aka kama sun je sun sai da makamai, suna ba 'yan ta'adda makamai haya? No aka kama? 'Yan sanda no aka kama? Duk wannan abin na daga cikin koma baya wannan ƙasar. Muna da arziki, kamata ya a ce kowane ɓangare a taɓa shi, a zo a taimaki mutanen can. Kamata ya a ce yanda sauran ƙasashe suke, Aminu, albashin mai riƙe da malamin iko, misali a ce dan majalisa albashinsa ba wani takarkara ya karya ba, bautar ƙasa ka zo yi, ka zo ka bauta ba ƙasa, ba wai a zo a ce an mai da ɓangaren siyasa ɓangare ne kawai na zuwa azurta kai, wanda wannan ba zai kai mu ko ina ba. Ya kamata a ce, Aminu, idan za a sake wata sabuwar misali wata shekara 25 nan gaba ko 10 akan demokaradiyya, ya kamata a ce zamto a ce an samu ci gaba, an saita ƙasar nan akan saitin da ya kamata ta tafi tun farko, wanda su manyan mu suka tsora ta akai, misali Tafawa Balewa, su Azikiwe, su Sardauna, irin yadda suka ɗora tsarin ƙasar nan, Aminu, a wancan lokaci ba irinsa ba ne yanzu.
Wato wannan batu na cika shekaru 25 da dawowa mulkin dimokuraɗiyya, za ka iya cewa ya zo daidai da lokacin da wato ake cika shekara guda da zaɓar sabbin shugabanni da suka hada da shugaban ƙasa da gwamnoni a nan Najeriya. Wanda kuma za a iya cewa cikin shekara guda ɗin nan akan auna a ga wani irin ci gaba aka samu ko aka san haka a yanda ake tafiyar da jagoranci a matakin ƙasa da kuma yanda gwamnoni suke tafiyar da jagoranci na wato samar da aikace-aikace na raya jihohinsu. Wanda a wannan gaba za a iya cewa mutane da dama na bayyana ra'ayoyinsu, wasu na ganin cewa an samu ci gaba, wato gwamnonin sun yi abin da ya dace, yayin da wasu ka yi kallon cewa har yanzu kamar kamun ludayin gwamnoni ko kuma da shi shugaban ƙasa akwai gyara. Musamman ma idan muka kalli babban abin da 'yan ƙasa suka sha kokawa a kai shine batun janye tallafin man fetur ga baki ɗaya, wanda yana cikin abin da ya ƙara ta'azzara wato Wahalhalun rayuwa da al'ummar ƙasa suke zargin shugaban ƙasa da yi.
wahalhalun rayuwa.
Sai kuma batun wato wanda shi kuma wani ɓangaren za a iya cewa an ɗan yaba shugaban ƙasa shine yadda dala ta ringa tashi da kuma irin matakan da ya ɗauka wajen ganin cewa wato darajar naira ta ɗaga sama, duk da dai har yanzu aka iya cewa kamar kokawa Ake yi ne, yau naira ta yi gaba, gobe kuma a ce dala ce take a kanta, wanda dai still 'yan ƙasa na ci gaba da kokawa, yayin da kuma farashin kayan masarufi har yanzu yake sama ba tare da ya sauko ba.
tana ƙasa tana dabo. ƙara ɗagawa. Wato batun janye man fetur da tallafin man fetur a nan tarayyar Najeriya shine babban batu wanda yake ya ɗaga ma 'yan Najeriya hankali, saboda dama an yi tsammanin cewa idan aka cire wancan tallafin man fetur ɗin ba tare da an ɗauki matakai ba masu ƙarfi, babu shakka za a shiga cikin wani yanayi mara daɗi. Kuma wannan yanayi mara daɗi, Aminu, ƙarshe dai talakawa su za su ɗanɗana kuɗar su, kuma ana ɗanɗanawa. Misali, idan ka ɗauka lokacin mulkin marigayi 'Yar'Adua, an yi ƙoƙarin cire tallafin man fetur ɗin, aka gaza. Lokacin mulkin Jonathan an yi ƙoƙarin cire tallafin man fetur ɗin, saboda matsaloli aka ce ba za a cire ba. Lokacin Buhari an yi ƙoƙarin ganin cewa a cire tallafin man fetur ɗin, amma kuma ba a cire ba, an dai ɗauko hanyar cirewar. Amma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana zuwa, ana ba shi kalmar cewa an rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a nan tarayyar Najeriya, ya ce ya cire wancan tallafin man fetur. To abin da zaka duba a nan gurin shine kwata-kwata wancan abin da ake kira misali kwata-kwata ba a yi shi akan tsari ba, saboda misali kwanakin baya mun ga yadda aka fuskanci matsalar man fetur a gidajen mai, wanda za ga man fetur ɗin ma ko ake akai, an sai da man fetur naira 1,000, 1,100, 1,200 a nan tarayyar Najeriya. Ya ilahu, misali ya ake so talaka ya saka kansa? Ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta san irin matakan da ta ɗauka. Wancan tallafin man fetur ɗin shine ya raja a kan ɓangaren abinci, shine ɓangaren noma, kai komai ka sani. Idan aka ce wancan fetur ɗin an same shi a arha, Aminu, dole tila za a samu sauƙin komai a rayuwa. Amma wancan tallafin man fetur ɗin da aka cire, har yanzu ba a makara ba, kamata ya a ce a dawo da shi, a ɗauki sabbin matakai domin ganin cewa ɗan Najeriya ya samu.
Abin da zaka iya cewa an yaudari 'yan Najeriya da shi shine kullum sai a ce musu ai wasu tsiraru ne
suke haɗe wannan kuɗaɗe.
Batun wannan Man fetur, amma kuma a zahiri shi talaka idan da tallafin yana siyan mai da ƙasa da yanda yake siya a yanzu.
Ya yi tsare tsiya 200 ne, 250.
Aka cire tallafin, kaga kenan zaka iya cewa talakan dai still yana amfana da shi wannan tallafin da ake ta cewa wasu 'yan tsiraru ne suke amfana, da ana cewa su ne suke amfana, amma yana ganin cewa to ai yanzu da aka cire shi mai riba.
Idan baka manta ba, tsohon gwamnan jihar Kaduna El Rufa'i ya ce har yanzu ana biyan tallafin man fetur a tarayyar Najeriya, kuma har yanzu, Aminu, babu wanda ya zo ya karita ya cewa ba a biya din. Ana biya din, amma me wani abu ne ake zuwa a yi irin na shugabanninmu na Najeriya, kullum ba su da burin da ya wuce illa kansu da 'ya'yansu da kuma danginsu. Wannan shine kullum burinsu.
To Allah ya kawo mana mafita. Game da cikar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shekara ɗaya, kamar yadda muke tattaunawa, bari mu je mu ji kalaman wato ƙaramin ministan gidaje Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda yake bayani kan wasu daga cikin nasarorin da ita wannan gwamnati ta cimma.
Shekara ɗaya in ka auna sai ka ga an samu ci gaba, saboda lokacin da ya anshi gwamnatin ba shi ma sai an ciwo rance ake biya. Saboda haka mun san ba a da kuɗi. Man nan an anshe kuɗin shi kafin a zo. Gwamnatin ta zama ba ta da kuɗi, ba su suka sun mata yawa, abubuwa da yawa sun mata yawa. To in ba wani wanda Allah kuma ya taimaka ba kamar shi shugaban ƙasa, da bai zai iya ma saita ƙasar ba. Duk wanda ya san yadda aka zo aka samu ƙasar nan, ya ga kuma yanzu yadda ake ciki, dama ba za a rasa ɗaya can ɗaya can ɗaya ba, amma dai an ci ƙarfin aikin, kuma kullum ci gaba ake samu, saboda ana samun haɗin kai tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa wajen fuskantar wayannan bandits. To ta haka ko za a samu ci gaba. Shi zara tallafi ya zama wajibi, domin da ƙasar ta duka albashin nan ba zai bi. Idan albashi bai bi ba, ƙasa ba za ta samu kuɗin da za a tafi da ita ba. Dole a nemo hanyar da za a tafi da gwamnati. Saboda haka alhamdulillahi, mutane mun gode musu da suka ba mu haɗin kai.
To da kalaman nasa za mu leƙa jihar Kaduna, inda shi ma gwamnan jihar ta Kaduna, wato Malam Uba Sani, ya magantu dangane da cikarsu shekara guda akan karagar mulki.
Alhamdulillah, zan iya faɗin cewa harkar tsaro yanzu a jihar Kaduna mun fara samun nasara wurin ganin cewa gwamnati tana kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. Alal misali, aka ga cewa mun yi babban taro da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, inda gwamnatinmu ta ba da motoci 150 ga jami'an tsaron sojoji na ƙasa da na sama da 'yan sanda, domin ganin cewa mun taimaka musu an shiga duk dajijjikan da ke Kaduna domin kawo ƙarshen ta'addanci da ke addaba mutanen da suke damun mutanenmu. Kamar yadda ka sani, da yadda za mu bi a jihar Kaduna muka cewa mun tsaya tsayin daka, mun ƙoƙari mun kawo ƙarshen wannan rashin tsaro muna yi. Shi yasa mu a sati 2 da suka wuce jami'an sojoji sun ƙara kawo rundunar su a Kaciya, kuma yanzu haka ana nan ana kafa ɗaya a Giwa. Sannan kuma bayan haka shugaban 'yan sanda na ƙasa ya taimaka mana da armored vehicle, wato shin yaƙi a wurin guda uku a jihar Kaduna, domin mu ganin ƙoƙarin da muke yi na kawo ƙarshen wannan matsala na rashin tsaro.
Da wannan bari mu je ga batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai ta ɓangaren gudanar da mulki da kuma sha'anin kuɗi, wanda za mu iya cewa a ranar Alhamis da ta gabata gwamnatin tarayya ta gurfanar da gwamnonin ƙasar nan 36 ƙara a gaban wato kotun koli kan batun wato asusun haɗaka tsakanin gwamnatoci da kuma ƙananan hukumominsu, wanda gwamnatin tarayya ke ƙalubalantar wannan batu, wanda kuma in ba a manta ba an sha kai ruwa rana kan yadda gwamnoni ake ganin cewa suna shaƙe ƙananan hukumomi tare da karɓe musu kuɗaɗe suna amfani da su inda suke ba su abubuwan da bai taka kara ya karya ba, wanda wasu ke alakanta haka da cewa yana daga cikin abin da ke ƙara ta'azzarar rashin aikin yi da rashin samar da ayyuka na more rayuwa a ƙananan hukumomin ƙasar nan da ake da su guda 774, da kuma yadda ake ganin cewa wato gwamnatocin na amfani da ikonsu wajen sanya waɗanda suke so a shugabanci na ƙananan hukumomin nan, ya Allah saboda wato tsarin da suke fitowa da shi na samar da hukumomin zaɓe na jihohi, wanda kuma mun ji yadda gwamnatin tarayya, shi babban lauyan ƙasa Lateef Fagbemi ya ƙalubalanci haka, yake kira ma da a soke wannan hukumomin zaɓe na jihohi da ake da su.
Wato Aminu, wannan batu na 'yancin ƙananan hukumomi yana daga cikin manyan bala'ai da suka faɗa ma ƙananan hukumomi a nan tarayyar Najeriya.
Saboda za ga cewa a baya da ake ba su 'yancin nasu, za ga cewa ana aika daidai gwargwado, ana mutane sukan jika ma'ana hantocinsu a wannan lokaci. Amma tun da aka ce gashi gwamnoni sun farga, an je an wacan doka cewa suna da haƙƙi za su je misali su haɗa kuɗaɗen da ake baiwa ƙananan hukumomi da na jiha domin a taimaki ƙananan hukumomi misali domin su yi aiki yadda ya kamata, abin ya canza. Za a ga cewa kuɗaɗen da ake ma ƙananan hukumomi aiki a jihohi su ne ake ɗaukewa kuɗaɗen nan a zo a yi aiki da su a matakin jiha, wanda za ga cewa ƙarshe ƙananan hukumomi ba sa amfana ko kaɗan akan wannan abu.
Wato idan na fahimce ka, zaka ga kamar ko yanzu a nan jihar Kano ai mun ga yadda aikin samar da waɗannan manyan gadoji guda biyu wanda aka ibi wani kaso mai yawa daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi aka ce za a yi aiki da su, a daidai lokacin da muke jin ƙudurori da dama da ake gabatarwa a majalisa ta dokoki ta jihar Kano na buƙatar samar da hanyoyi da wasu aikace-aikace a waɗannan ƙananan hukumomi, amma za ka iya cewa yanzu kamar an ibi kuɗin za a yi samar da waɗannan gadoji, wanda wasu suke ganin cewa maimakon haka kamata a ce gwamnatin jiha a wannan lokacin ta yi tunani, ta kalli irin matsalolin da irin waɗannan ƙananan hukumomi suke ciki, ta yi musu aiki. Wato kana ganin kenan irin wannan shakar mutuwa da su gwamnatoci ke yi da kuma kwashe kuɗin ƙananan hukumomin wajen gudanar da aiki a wasu guraren ko kuma yin amfani da su a gurin da ake ganin kamar ba nan ne ya kamata a yi ba, yana daga cikin abin da kake ganin cewa kenan akwai buƙatar a ce an ba wa su waɗannan ƙananan hukumomi su ci gaba da cin gashin kansu da kuma tasarrafi da kuɗaɗensu.
Wato muddin aka ce gwamnatin tarayya ta yi nasara a waccan shari'a da ake tsakaninta da gwamnoni game da 'yancin na ƙananan hukumomi, Aminu, tabbas za a samu sauƙi na talauci, za a samu sauƙi na rashin aikin yi tsakanin matasa a ƙananan hukumomi. Misali, idan ka ɗauka za ga cewa idan waɗancan kuɗi ana turo su kai tsaye zuwa ƙananan hukumomi, kuma a ce zaɓen ƙananan hukumomi, Aminu, yadda ake na gwamna da na 'yan majalisar tarayya a lokaci ɗaya ake jerawa kamar yadda ake a birnin tarayya Abuja misali, da a ce haka ake yi, to za a rage irin kama karya da ɓangaren misali hukumomin zaɓe na jihohi suke. Misali, kaji an ce misali a nan jihar Kano an yi zaɓe, a ce kowa ma ya ci zaɓe misali a jam'iyya ɗaya, babu yan adawa. To da a ce misali wannan abin gwamnatin tarayya ta yi nasara a kai, to babu shakka za a samu sauƙi, amma na faɗa na ƙara, da wuya a samu nasara akan wannan batu.
Sai dai a nan wannan gabar akwai wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Nura Ahmad, ya ce duk da wannan dambarwa da ake na cewa su gwamnatocin jihohi na shaƙe ƙananan hukumomi ta ɓangaren sha'anin kuɗi, sukan karɓe musu kuɗaɗensu tare da gudanar da ayyukan da watakila ba ma iya waɗannan ƙananan hukumomin da suka fi buƙatar irin waɗannan aikace-aikacen ba, ya ce fa akwai wani sashi a doka da ya ba da damar haɗe kuɗin ƙananan hukumomi da na jihohi guri guda.
Local Government Financial Autonomy a tsari ne wanda yake doka ce ta kawo shi. Kusan shi a kundin tsarin mulki na ƙasa ya yi magana na 'yancin ita ƙaramar hukuma tun a sashi na 7, wanda kuma wannan 'yanci nata ya haɗa da yadda za ta sarrafa kuɗinta, yadda za ta samu kuɗinta da kuma yadda za ta sarrafa wannan kuɗin nata. Baya ga haka kuma, amma akwai wani sashi ɗin cikin shi wannan kundi na tsarin mulkin ƙasa na Najeriya, wato sashi na 662 ƙaramin sashi na 6, wanda shi ya bayarwa da dama cewa kuɗin jiha da na ƙananan hukumomi a za a iya haɗe su a wani account da ake kira joint account, wanda kuma wannan an yi shi ne da manufa na taimaka wa su ƙananan hukumomi ɗin su iya samun wato kuɗaɗe isasshe da za su yi aiwatar da aikace-aikacen ci gaba. To amma gaskiya a kwanan nan an ta ƙorafi na yin hakan, wanda in za mu iya tunawa a lokacin shugaban ƙasa Buhari ya yi fitar da wata doka wa executive order wadda ya bayar cewa a ƙananan hukumomi su riƙa karɓar kuɗaɗen su kai tsaye ba tare da jihohi suna musu katsalandan a ciki ba.
Da wannan bari mu je ga ƙasar Amurka, amma inda muka ga yadda kotu ta sami tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar shugaban ƙasar da ke neman wa'adi na biyu a zaɓen da za a gudanar nan gaba, wato Donald Trump, wanda muka ga ta same shi da laifi kan tuhume-tuhume guda 34 da ake yi masa. Duk da dai shi kansa yana alakanta waɗannan zarge-zarge da aka dinga yi masa a baya da cewa issue ne na siyasa tsakaninsa da wato abokin hamayyarsa wanda shine.
Shugaban ƙasa Joe Biden. Kuma kaga idan har wannan abu ya tabbata wajen yanke hukunci, za a iya cewa Donald Trump shine ya zama shugaban Amurka na farko da za a yanke hukunci kan tuhume-tuhume na aikata mugayen laifuka irin waɗannan da ake zargin sa da shi.
Wato Aminu, idan ka ɗauki siyasar ƙasar Amurka, siyasa ce wadda ake yin ta kusan ta cacar baka yadda ya kamata. Wato za ga cewa tun daga farkon hawan mulkin shi shugaban ƙasa Joe Biden na Amurka, ba su bar shi Donald Trump ya huta ba. Za ga cewa tun daga wannan lokaci ake ta bibiyar Donald Trump cewa ya aikata laifi kaza, ya ci zarafin wanci, ya ci zarafin wani, ya karkatar da kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wanda za ga cewa yanayin siyasa su ba irin tamu bace ba. Siyasar da ke faruwa a ƙasar Amurka, abin da zai baka mamaki shine irin wannan zarge-zarge da ake mashi shugaban ƙasa Donald Trump, akwai na gaskiya amma kuma akwai na yarfa a siyasa. Akwai na gaskiya.
A cikin irin waɗannan abubuwan da ake tuhumarsa da shi, akwai batun wato alaƙa da ƙaryar da ya yi a harkokin kasuwancinsa domin ɓoye kuɗin da ya bayar na toshiyar baki akan alakarsa da mai fitowa a fina-finan batsa, wato Stormy Daniels, a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar a shekara ta 2016.
Ka san wannan batu sosai, shi ma yana daga cikin manyan laifuka da ake zargin shi Donald Trump da aikatawa a ƙasar ta Amurka, wanda za ga cewa babban laifi ne a Amurka ka bayyana kadarorinka, misali cewa kaza ne, kuma daga baya a gano cewa ka ba wani ajiya, kuma misali ka ba mallaka ma wani dan wani lokaci kafin ka sauka da kan wannan mulki. Muddin a gano wannan laifin, to gaskiya ka aikata babban laifi wanda za ta kai ga ila ga ɗauri, ko kuma misali a ce kai da takarar ma shikenan ba za ƙara ba har abada.
Sai dai kasan za a yanke hukunci ne a watan Yuli mai zuwa, kuma bayan fitowarsa daga kotu, shi Donald Trump ya kira sakamakon zaman da aka yi a matsayin cewa wata almundahana ce da coge, kuma hakan wani babban aibu ne musamman ma a ɓangaren shari'a ta Amurka. Sannan ya ƙara da cewa al'umma za su yanke hukunci na gaskiya a ranar zaɓe mai zuwa wanda za a gudanar a watan Nuwamba.
To idan ka duba kalaman da shi tsohon shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican Donald Trump ya yi a bayan an fito wancan kotu, wato idan ka ɗauka gaba ɗaya wannan tuhume-tuhume da ake masa, akwai na gaskiya, akwai kuma wanda misali na yarfa ne na siyasa, amma dai ƙarshe zai yi wuya bai nasara a wancan zaɓen ba, saboda al'ummar Amurka kamar in ka lura ga cewa suna buƙatar Trump ɗin, shi kuma Donald Trump misali.
Idan na fahimce ka, shi kullum Donald Trump zaka iya cewa Amurka ita ce farko.
Ita ce farko a wannan
Yana da aƙida cewa kawai Amurka ta rayuwarta ba tare da tana fiye tsoma baki kan al'amuran da suka shafi wasu ƙasashe.
To shi kuma ka ɗauki Joe Biden, abin da ya shafi misali ɓangaren misali foreign policy, ma'ana manufofi na ƙetare, ya fi amfani.